So bari ku jin gaya muku wani abu. Duk wani malami da ya san cewa baya cikin wannan, bai involving cikin wannan ba, ya fito fa ya wanke kanshi. Saboda su fa mutane sun riga sun muku kuɗin goro. Ce yawun malamai, to ba na a ciki, ni dai almajiri, alquran ba na a ciki. Kuma duk wanda ya sa da suna na Allah ya isa. Ya zuwa irin wannan gwamnatin da ya zama na cewa ba ruwan famfo, wannan ma ya ma zama labari, wannan mun ma saba ma. Mun saba. Ba wutan NEPA, an lafta haraji. Eh? Yanzu wutan NEPA na kuma ba bypass kuke yi ba, saboda ba za ku iya siyan kati ba. Bypass kuke yi. Eh? Ba mai yayi tsada. Daga nan in zaka sha mai ka je ɗan cikin gari kawai, maganar 30,000 ake yi. Ka zuba a man a motar ka, ka tafi ka je ka ɗan yi buƙatar ka, ka dawo. Duka a wannan gwamnatin har aka shekara 4n nan babu wata alamar sauyi. To yanzu mun ji labarin an gayyaci malamai, an je an yi zama da su, ko a Jigawa ne ko a ina ne, kuma a wata ina ne ma dai waho. Wannan karan ba zuwa Abuja ba. An tara malamai wajen 500, sun zo sun ce sun yadda za su yi endorsing ɗin wannan gwamnatin don tazarci. Malamai 500. Las fastoci ne suka je wajen shugaban ƙasa, suka yi ido biyu da shugaban ƙasa, suka ce ƙarya ne ba security a ƙasar nan, ƙarya ne economic ya lalace. Har wani fasto daga cikinsu ya fito yana buga ƙirji yana alfahari yana cewa ko da bai ji abin da muka faɗa ba, amma buƙatar mu ta biya tun da mun faɗa. Ba haka ya faɗa ba? Amma kunan malaman ku na addini su kuma aka gayyato, a jiya sun ce ai mun faɗa mashi ko? To kun faɗa mashi yayi aiki da shi bai yi ba ko? To yau kuma kun ce za ku yi endorsing ɗinsa ya zarce. To ina wancan labarin na faɗa mashin da kuka yi? Ok, bakin ku ɗaya ne ko? Bakin ku ɗaya ne ko? Eh, bakin ku ɗaya. Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu. Allah sai ce me? Fatamassakumun nar. Allah ya ce kar ku yadda ku karkata daga inda azzalimai suke. Fatamassakumun nar, sai wuta ya shafe ku. Ibn Mubarak ya ce cewa wa hal afsada ad-din, sai ce illa al-muluk. Ibn Mubarak ya faɗi wannan magana sama da shekara 700, 700 baya. Ya ce ba wanda suka lalata rayuwa da addini sama da masu mulki, wa ulama usu'i, da miyagun malamai, wa ruhbanuha, da jahilai masu bautan malamai, su ma masu bautan Allah da jahilci. Domin akwai wanda shi yanzu bai ma san ina aka yi ba, amma tunda malamai sun ce a yi nan, to shi ma yayi. Har yanzu fa ana cikin wannan duhun a Najeriya. Malamai sun je za su ci mana albasa. So bari ku jin gaya muku wani abu. Duk wani malami da ya san cewa baya cikin wannan, bai involving cikin wannan ba, ya fito fa ya wanke kanshi. Saboda su fa mutane sun riga sun muku kuɗin goro. Ko ba haka ba ne? Sun ce yawun malamai, to ba na a ciki, ni dai almajiri ne, alquran ba na a ciki. Kuma duk wanda ya sa da suna na Allah ya isa. Kuma na fito na faɗa na barranta, saboda me? Ban ga abin da zan iya maka gwamnatin campaign da shi ba, ban gani ba. Kai da kake ganin za ka yi endorsing ɗinsu, to ba mu hana ka ba, amma da Allah ka fito mana da alheran da aka samu din, sai ya zama shine hujja. Ba wai wanda za a yi nan gaba, wannan ba shi muke buƙata ba, dan gaban ta Allah ce. A wanda aka yi din daga shekara 3 zuwa yanzu, ka fito da akalla abubuwa biyar da aka samu ci gaban su a wannan gwamnatin, tun daga kan na sheikh. Ka fito ka faɗa wa al'umma wannan, saboda za ka maimaita a gaban Allah. Ɗazu ɗaya daga cikin ‘yan uwa malamai sai na ga ya yi posting ɗin wani ɗan siyasa wanda aka ba shi DG ɗin nan. Ya yi posting yana ta mishi addu'a, sai na tura mishi saƙo ta WhatsApp, ya ce ka ji tsoron Allah. Da ya gani sai ya ce insha Allah malam. Ko jinin jiki bai ba shi ba, sai ya kira ni. Yana kira na sai ya ce akramaka Allah, duk inda aka ga mai kuskure a ringa ganar da mu. Na ce tsakaninka da Allah, yanzu wannan mutumin da kake ta mishi addu'a, duk dai na san addu'a nan duk bai wuce miliyan 1 da aka baka ba. Sai ce haka ne wallahi wala. Wallahi yana jira ta ile zai ga karatun da. Na ce ban hana ka karɓan miliyan 1 ba. Dan wannan miliyan 1 ma akwai sauran cikon naka ma, akwai sauran ciko. Ya kamata su ciko maka ma. Saboda kai ɗan Najeriya ne. Eh mana. Ya kamata ma su ciko maka. Amma ku daina yaudaran kanku da al'umma saboda wai shi wannan mutumin ya ɗauki nauyin wasu mutane, ya raba musu zakka da ba su wuce cikin, watakila da za ka lissafa su ba su wuce mutane 200 ba. A'a, Ya je ya yi kaza, ya ɗauki nauyin wasu, ya yi wannan. Wa'innan mutanen ba fa shi ɗan Najeriya yake buƙata ba. Ɗan Najeriya yana bukatan walwalan da zai iya fita ya nema da kansa. Na ce kaga yanzu kamar tallafin man fetur, na ce inda da a yi sa'a shugaban ƙasa ya dawo da ita ko duk kowaye har yaron da jariri sai ya amfana. Amma na ce wa'innan abubuwan da suke rabawa su nemo wasu nan, na ce tabbas za ku ji daɗin haka, amma ba shi ba ne abin da 'yan Najeriya suke buƙata. Wannan ya takaita ne ga ku kawai, ya takaita ne ga ku, wanda kuma mu abin da muke fighting akai shine abin da kowa, musulmi da kirista, kowa zai samu, kowa zai ji cewa ya samu sauƙi. Ya ce haka ne malam. Na ce saboda haka ba mu hana ku karɓa ba, amma ku karɓa kuna bin sauran ciko, in ba ba ku a duniya ba a ba ku a lahira. Amma dan Allah kar ku tallata su, kar ku nuna su nagari ne. A ya raba zakka an ba mutane miliyan ɗaya, shi muke buƙata? Ni yanzu bature yana cewa a'a, kar ka bani kuɗi, ka nuna mai da zan nemi kuɗi. Domin ba wai so muke ku kashe mana zuciya ba ne, zuciyarmu ta mutu. Shekara nawa da ya wuce ba mu ga wannan zakkan ba. Shekara 3 da ya wuce ba mu ga wannan zakkan ba. Wani yana cewa to ai kai malam miliyan 1 na gaba ta iso wajen ka ba ne yasa kake wannan surutu. Miliyan 1, miliyan 1, ko wannan wayar da nake riƙe 1,800,000 ce, to me nake buƙata a wajen su? Wannan abin da ke gaba da 100,000 wajen biyar take, 400,000 take, me nake buƙata a wajen su? Motar da nake hawa ga ta nan miliyan 13 take, to ni ne nake jira miliyan 1 a wajen su? Me zan da miliyan 1 su? Saboda ka san shi dan Najeriya da yanda kai shi jaki ne, sai wanda Allah ya tseratar. Caha, an yi lokacin da ni an ɗauko miliyan 1 za a bani don in yi wani aiki wa wani ɗan siyasa. A lokacin naira 10,000 ba shi a akawun ɗina, ko ban karɓa ba. Ba 10,000 a akawun ɗina, kuma wallahi ban karɓa ba. A tun lokacin babun ma, amma da na fahimci zubar da kiman kai ne da addini da al'umma, ya ce a inda zai bani kyauta a bani zan karɓa, amma in sai ya min sharaɗi ne ya riƙe kayansa, kuma ya riƙe kayansa, kuma ban mutu ba. To ban mutu ba. To saboda haka malaman da suka yi wannan abin ba mu hana ku ba, amma ku sani duk wanda ya zage mu saboda ku Allah ya isa, ya hada duk malamai musu kuɗin goro, to muna bin ku haƙƙi a lahira. Tunda ku ba mala'iku ba ne, ku ba annabawa ba ne da za a ce dole sai an bi ku. Dole za a bi ku ne akan inda kuka yi daidai, amana da Allah ya ɗora muku sauƙi. Amma ya za a ce fastoci, wannan abin yana bakanta min rai, fastoci su iya tashi su yi takanas ta cocunansu su tafi har gaban shugaban ƙasa, ba su yi tunanin biliyoyin kuɗin da zai ba su ban suna buƙata zai ba su, amma suka ce Najeriya ba security, babu economic. Amma magana sun ce wai sun fada, kuma kun ce kun fada, kuma ba a ji ba, kun zo kun ce kuma a zo a sake wannan nasu. To Allah ya shaida mu dai mun fada ko kuma mun fita, kuma Allah shi ya shaida, kuma jama'a sun shaida. Qul i'malu wa qul i'malu fa sayarallahu wa rasuluhu amalakum wal mu'minuna. Allah ce ku yi aiki, Allah zai gani, manzo Allah zai gani, haka nan masu imani za su shaida cewa an sauke wa, an sauke nauyi da Allah ya ce a sauke. Amma dai me 2027 duk malamin da ya ja aka mai ruwan duwatsu a masallaci, kar ya ce addini aka taba, kai aka taba ba addini ba. Idan ka zo kai kamfen wa gwamnatin zalunci, mutane suka ma ihu irin yadda ake wa 'yan siyasa, kar ka ce an taba addini dan bai shafi addini ba. Kai aka taba, kuma ka je ka sayar da za ka yi. Ka je ka sayar da za ka yi. Yasa ni ka ganin nan duk akwai guraren da na yanke alaka, akwai mutanen da na yanke alaka ma da mu'amala da su saboda me ban ma so ka kira ni ka ce kar in faɗa. Ai ga abin da ban fahimta ba, bana son fahimtar taka. Na ma daina zuwa wasu guraren saboda kar wasu a ce manya ne. Ai sun isa da kai su zo su ce kar ka faɗi kaza, kar ka faɗi kaza. To ban je wa bare ka hana na faɗa.
Ina nan a gidana kuma ya ishe ni wadatar rayuwa. To saboda haka Sayyidina Umar kaga a lokacin yayi addu'a Allah ya ɗauki ransa saboda kar ya kasa ɗaukar nauyin talakawansa. To su wa'annan cewa suke ma ku daina haihuwan, kuma suna sace kuɗin da ya kamata ku ɗauki nauyin 'ya'yan naku. Asibitoci ba kyau, ko ina ba kyau, babu aminci. Yanzu ma saboda tsabagen rashin tsaron ma, rashin tsaro fa a asibiti. Ka je ɗan ƙaramin rashin lafiya, ka je ka kwanta da sunan za a duba ka, shikenan malam, in dai za a maka allura hankalinka ya fita, to za a sace ma ƙodanka. A asibiti ma ana fashi. Yanzu ga wani kwanan nan, yanzu abin da ishin nan ya faru duka bai wuce wata 3 ba da mutum biyu. Akwai wata wanda na kawo na wata mata ai ko ya faru a Bauchi ne ko a Bauchi ne ko? Yanzu ga wani recently, jiya jiya nan ya je shafin Very Dark Man, ya je wani asibiti kawai an sace mai kodan shi, an sace mai kodan shi. Najeriya har asibiti baka tsira ba, a hanya baka tsira ba, asibiti da kake neman lafiya baka tsira ba. Duk kuna kallon Najeriya irin lalacewa nan da ta yi. To mu ba wanda za mu yi mugun addu'a, amma dai muna faɗi dai Allah ya kare mu daga sharrin.